Bariki sai wahala. Alhaji ya tafi ya barta cikin jimami da tunani, me zai sa ya ɓata rai daga maganar aure? Ai ta ga abu mai kyau ne ta faɗa, ba wai abu mara kyau ba ne. Kawai daga maganar aure ya tashi ya tafi da kuma ɓacin rai. Bayan tafiyan shi, tana cikin jimami sai ga kiran wayan shi ya shigo. Tana picking, ya fara mata magana cikin zafi akan me yasa take mishi maganar aure. Shin bata san yana da mata ba ne? Tace eh, yana da mata, amma ai mijin mace huɗu ne shi. Yace haka ya faɗa mata? Lokacin da ya fara neman ta ya mata maganar aure ne? Ai bai mata maganar aure ba, don haka me yasa ta fara kawo maganar aure a cikin al'amarin su? Tace abun ya bata mamaki ƙwarai da gaske, domin kuwa inda yake shiga ba nan yake fita ba. Maganan banza kuwa babu kalan wanda bai faɗa ba. A daren ranar ne ta sake sanin cewa eh, Alhajin nan fa ya ɗauke ta ne a karuwa mai zaman kanta. Tana zaman dadiransa ne, don haka ko da yaushe zai iya rabuwa da ita. Tace Alhajin nan ya ce mata idan ta sake mishi maganar aure a tafiyan su, to zai ƙwace duk wani abun da ya mallaka mata, sannan ya rabu da ita. Tace abun ya bata mamaki, sannan ya bata tsoro. A daren ranar bata iya bacci ba, tana Allah Allah ƙawarta ta dawo, domin kuwa ƙawarta ta tafi garin Lagos a ranar. Don haka tana Allah Allah ƙawar nata ta dawo domin ta sanar mata abin da yake faruwa. Tun a waya ta kira ta, amma ƙawar nata bata ɗaga ba, kila tunaninta kila tana tare da wanda ta je gurin shi. Don haka tana Allah Allah kuwa ƙawar nata ta dawo domin ta bata labari, amma jimami ya ishe ta. Tace duk da haka, washe gari da yake tana da baƙon da zai zo gurinta, ta je ta same shi, wani babba ne a gwamnati. Da ta je ta same shi suka haɗu, bayan sun gama abin da za su yi, ya ɗauki kyautar miliyan 2, dan shi ma ya sa masa cewa ga abun da yake so, idan har za ta iya yi, shi ma zai dinga mata komai, sannan wannan kyautan da ya bata ba wani abu ba ne. Tace ai kuwa ta ji daɗi ƙwarai da gaske, sai dai me ya ce yake so? Cewa yayi shi yana son ya dinga saduwa da ita ta baya, akan shi ya fi son ya dinga bin mace ko namiji ta baya, domin shi baya son ya dinga bin mace ta gaba. Don haka idan har ta amince, za su jima suna mu'amala, idan kuma bata amince ba, gaskiya daga wannan haɗuwan nasu shine zai zama na ƙarshe. Bai nuna mata hakan ba ne tun daga farko, sabida ya fi son sai ta zo su yi magana. Tace ta yi tunani can, tace da shi to shikenan, ta amince, amma kuma ba yau za su fara ba, sai haɗuwan su na gaba. Tace dalilin da yasa ya ɗauki 2 million ɗin kenan ya bata, in ba haka ba wanda ta haɗa wannan deal ɗin ta ce da ita 500,000 yake bayarwa, sannan idan ya haɗu da mace baya kuma haɗuwa da ita. Kawai dai ita ɗin ta ci sa'a ne wanda har ya ɗauki wannan kuɗin ya bata. Tace bata sanar ma wanda ta haɗa su ba, kawai dai tayi shiru ne ta dawo gida. Sannan washe garin ƙawarta ta dawo ta sanar mata da cewa ga abin da ya haɗa su da Alhaji. Ƙawarta tace da ita ai na faɗa miki, kin ga mazajen nan, kawai kiyi bariki da su, ki rabu da su, ki samu rabon ki a jikin su, sannan ke ma kiyi gaba. Domin kuwa ba zai taɓa auren ki ba in ba dai Allah ne ya kama shi ya shaƙe shi wanda ya sa zai aure ki ba. In ba haka ba kuma, ko ya aure ki, ba lallai auren yayi lasting ko kuma ya ganki da mutunci ba. Da ƙawan to shikenan, amma ya zan yi da soyayyan shi da ya fara shiga raina? Ƙawan tace da ita ai kuwa cire soyayyan nan zaki yi, domin kuwa in kika sa na soyayya a ranki ba bariki kike so kiyi ba. In dai aure kike so, ki je ki nemi wani can ki aure shi wanda bai san abin da kike yi ba, amma in wa'innan samarin da muke haɗuwa da su ne, sun gwammace su ba mu ko miliyan nawa ne, amma in dai aka zo kan maganar aure ba za su taɓa auren mu ba. Tace a daren ranar da ƙawarta ta faffaɗa mata maganganun nan, bata iya yin bacci ba. Tana ta tunanin yadda rayuwanta ya ƙare a bariki, sannan tana daɗa yin Allah ya isa ma wannan namijin da ya fara ɗaura ta akan wannan hanyar, da ƙawarta da ta ɗaura ta a harkar hookup, domin da ba don wa'innan ba, da yanzu ƙila tana gidan mijinta, da kuma kwaɗayin kuɗi ita ma irin nata. Tace wani lokaci takan blaming ɗin wa'innan mutanen da suka shigo rayuwanta, suka bada gudunmawa domin ruguza tarbiyyanta, amma wani lokaci kuma bata ganin laifin su, sai laifin ita karan kanta da take gani, wanda ita ta bi son zuciya da kuma son abin duniya, gashi yanzu tana neman miji ido rufe bata samu ba. Tace sabida wannan abun da ya faru, Alhaji sai da yayi kusan wata da watanni ba tare da ya waiwaye ta ba, ko ɗaga kiranta ma baya yi. Kawai ya fita harkanta ne, amma wani lokacin yakan tura mata da kuɗi a account ɗinta. Tana zaune kawai sai dai ta ga ya tura mata ko 500,000 ko kuma miliyan 1, amma kuma ɗaga wayanta baya yi, chatting ɗinta kuwa baya replying, ya ma blocking ɗinta a WhatsApp. Bayan ya dawo, a ranar da zai dawo bai sanar da ita zai dawo ba, sannan Allah ya taimake ta Ranan bata fita taje ko ina ba, tana zaune ne kawai taji horn ya shigo. Bayan ya shigo ne ta mishi sannu da zuwa, ta bashi duk wani abun da ya kamata. Haka tace Alhajin nan ya zauna yana gindaya mata dokoki kamar mijinta, akan kar ta sake sanar mishi da maganar cewa tana son suyi aure, sannan ta tsaya a iya matsayinta na yanda suke yi, domin ita ba matan shi ba ne. Sannan yana da matan shi kuma bashi da niyyan ƙara wata matan ko yayi wa matan shi kishiya. Don haka ta tsaya a daidai matsayinta, duk wani abun da take so zai mata, amma kuma banda maganar aure. A cewanta a ranar ya ce mata in ta amince su cigaba da harka, idan bata amince ba kuma kowa ya kama gabansa. Tace haka dai saboda tana son wannan gida da motan da kuma kuɗin da yake bata, tace mishi ta amince. Daga nan dai haka, kun san namiji ba kunya ne da shi ba, balle ɗan bariki tsohon najadu. Haka dai ta amince. A ranar suka sake komawa suka yi kamar babu abin da ya faru tsakanin su, suka aikata duk wani abun da suka saba aikatawa a da. Kasance da ni a next part. Kar ku manta kuyi subscribing akan channel ɗinmu domin samun labarai masu ban al'ajabi, sannan ku danna alaman ƙararrawa wanda idan nayi posting, sannan ku danna mana alaman ƙararrawa wanda idan nayi posting zai sanar da ku cewa nayi posting. Ga masu son tura min labarin su, zaku iya turawa akan Instagram ɗina mai suna beautyboss280. Allah ya sa mu dace. Ka faɗi alkhairi ko kayi shiru. Ku kasance da ni akan wannan labarin na bayan.